Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yawa, so yan uwa, idan ku duba nan wurin, za ku ga rubuta "Legion reward will be distributed on 24". So kun gani, on 24. So wannan yana nufin cewa kenan Legion za su yi unlock, za su ba mu wannan coin na Legion da muka samu a 24 ga wannan watan, domin ina ga bai wuce sati ɗaya da 'yan kaɗan ba. So idan za ku tuna, kwanaki na yi mana bidiyo akan Legion, na nuna mana airdrop yadda ake samu da kuma yadda ake performing din wannan Legion. So na yi bayani a kansa a cikin Telegram, wasu da yawa sun yi sa yayin da wasu ba su yi ba. So duk wanda bai samu wannan airdrop din ba, shi ma sai maza maza ya join din Telegram namu domin samun dukkan wasu update, domin muna dora su akan Telegram ko da mu dora su a YouTube ba. So idan ka zo ka danna wurin me ɗin nan kamar haka, daga ka zo ka danna wurin me, zaka anto zuwa wurin reward. Kana shiga wurin reward kawai, za ga a nan za ka ga yawan coin din da kake da shi. Kun ga Legion nawa, ina da guda 1870 ne, wanda ya kai kimanin dala 280. So idan na koma baya na dawo homepage din Legion, za ku ga bayanin da suke gaya mana akan cewa, kun ga Legion wallet update, suna gaya mana kenan kowane users dole ya yi wannan abun, in ba haka ba kuma zai rasa coin nashi na Legion. Yanzu wannan abun da za mu yi shine za mu yi importing in Legion namu ne a Trust Wallet namu. Za mu yi importing nashi ko kuma za mu importing nashi ne da kuma MetaMask. So shi yadda ake importing din shine yanzu abin da suke sanar da mu, dole kowa ya yi wannan abu din. So yanzu na yi bidiyo ne na nuna mana yadda za mu yi importing din shi kamun a zo a ba mu daman canja shi, domin idan baka yi ba, kun ga suka ce idan har suka yi updating din apps ɗinsu, idan baka yi wannan abu din ba, ka yi losing din coin naka, domin ba za ka iya tura shi ba. So yanzu abin da zan kawai, lafiya lau, ko zan zo zan danna wurin wannan wallet din, gashi nan a nan wurin haka, zan zo zan danna shi. Da zarar na danna shi, kawai zan zo ni nan wurin, zan yiwo sama, ga nan wurin menu ɗin nan, zan zo zan shige shi. Da zarar na shige shi, kun ga yana rubutu ana, amma bai nuna rubutun ga yana fari tas. So kawai lafiya lau, sai yanzu in danna kanshi. Da zarar na danna kanshi, abin da ake so shine nan wurin password ɗinka ne. In zaka tuna password ɗinka lokacin da ka zo yin rijista, shine zaka sa musu a nan wurin. Ni yanzu lafiya lau zan sa nawa. So da zarar na sa nawa, kawai zan zo zan danna confirm. So da zarar na danna confirm, kun ga za ku ga gashi nan sun nuno shi a nan wurin, sun ce wannan password ɗin, wannan private key ɗin, ba a yadda ka nuna ma wani shi ba. A wannan private key ɗin, kamar yadda private key naka na Trust Wallet yake, wato phrase naka kenan, so wannan private key ɗin ma kamar shi yake. Idan ya bata, ka batar da wallet naka na shi wannan Legion wallet, domin wannan coin din a ciki za a zub an taya maka su. Kun ga sun saka warning, kun gani, "Disclose this private key. Anyone with this your private key can steal any access in held in the account." So kun gani, so shine abin da suke gaya mana kenan, kada ka yadda ka bari wani ya samu wannan private key din. Saboda haka ni ma yanzu na wani abu yake. So kawai lafiya lau zan zo zan danna kan shi kamar haka. Ina danna kan shi, na kwafe shi kenan. Kun ga an saka copy. Daga nan lafiya lau, kawai abin da zan yi shine zan fito kawai gaba ɗaya, zan koma zan zo cikin Trust Wallet dina kamar haka. Zan zo zan antaya kan cikin Trust Wallet dina. So da zarar na shigo cikin Trust Wallet dina, lafiya lau, kawai zan antaya ya zuwa nan wurin, ganan inda aka saka setting nan. Zan zo zan shiga setting, zan zo wurin ganan inda aka saka wallet. So idan na danna wallet ɗin nan, kun ga already gana ina da wallet guda huɗu ne a ciki. So zan zo zan danna wurin plus ɗin nan. Daga na danna wurin plus ɗin nan, kun ga zan yi ƙasa, zan zo zan danna "I have already have a wallet". Zan zo zan danna shi. Daga nan me ya kamata ne na gaba? Zan zo zan danna wurin Ethereum ɗin nan. Misali, na danna wurin Ethereum ɗin nan. So abin da zan yi shine kawai ga na inda aka saka private key, wannan private key din zan zo zan danna kansa. Da zarar na wurin private key ɗin, abin da zan yi shine zan zo wurin wannan name din, zan editing nashi saboda in gane cewa Legion wallet ne. Zan rubuta musu Legion. So na sa musu Legion wallet. Daga nan kawai anan zan zo zan yi pasting din wannan wallet din da na kwafo, wato private key nawa kenan. Daga nan na paste, kawai lafiya lau, kawai zan zo danna import. So da zarar na danna import, kun ga gashi na rubuta mun "Already your wallet have been successfully imported."
So wannan shine abin da za ka yi. Kun ga gashi nan ya nuna mana yanzu wannan wallet namu na Legion ne. Yanzu duk wani abun cikin wallet ɗin da yake cikin wancan Legion account ɗin, to za mu iya ganin sa daga nan. So yanzu wancan coin ɗin yanzu suna mana distribution ɗinsa kawai lafiya lau, ko zan gan shi ya zo nan wurin kamar yadda coin yake. Kuma yanzu wannan wallet ɗin shi ma nan kamar yadda Trust Wallet yake, haka yake. Zaka iya saka masa kuɗi a ciki, zaka iya masa komai a ciki, zaka iya saka masa kowane coin da kake so. So wannan shine yadda zaka yi porting ɗin wallet naka na Legion wallet a cikin account naka da Trust Wallet. So wannan shine yadda ake haɗawa. Idan kuna so, za ku iya haɗa shi da MetaMask, amma na yi mana yadda za mu haɗa da Trust Wallet saboda ya fi mana sauƙi. So wannan shine yadda za ka yi, kuma ka tabbatar da cewa ka je ka ɓoye wannan private key naka. So shawara shine, wannan private key naka da ka kwafo, ka je ka samu wani, ka je ka shiga cikin email naka, ka tura shi, ka sake turo shi zuwa cikin account ɗin email naka kenan, daga email naka zuwa email naka, turawa daga email naka, turawa daga email naka zuwa email naka. So wannan shine shawara. Daga nan kuma kana so, zaka iya antayawa, ka zo ka koma cikin wallet naka da kake so. Kun ga dai wannan dai Legion wallet ne, kun ga sa gashi nan a nan wurin. So wannan shine Legion wallet, kun gani. So daga nan kuma ina so zan iya antayawa na koma cikin wallet nawa da nake amfani da shi. So wannan shine yadda za ka yi linking in Legion, ka yi exporting nashi da wani wallet. Wanda yake so yi da MetaMask ma, the same process zai bi, amma the Trust Wallet is better, ya fi mana. So wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Kar ku manta da ku danna mana liking,